Shin kun taɓa jin cewa gwamnati ta rufe baki ɗaya ta daina aiki? Ma'ana babu abin da zai ƙara motsi a gwamnatin? To hakan ce ke faruwa a ƙasar Amurka a yanzu haka. Gwamnatin ƙasar ta rufe daga aiki baki ɗaya, komai ya tsaya cik, babu albashi ga ma'aikata, kuma dalili a yadda rahoto ya zo wai shine kuɗin gwamnatin ya ƙare, ba ta da sauran na kashewa. Sai dai a bayyane ke akwai siyasa a cikin al'amarin, kuma a yanzu haka jam'iyyun ƙasar guda biyu, Democrat da Republicans, na ta ɗora juna laifi. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙasashen Turai sun razana da abubuwan da Rasha take yi. A yanzu haka sun kaddamar da aikin gina wata katanga a gabashi da za ta kare su daga jirage marasa matuƙa na Rasha. Kazalika za ku cewa ƙungiyar Houthis ta Yaman ta sanar da kakaba kamfanin man fetur ɗin Amurka takunkumi, wanda ke nufin za su riƙa harar jiragen ruwan waɗannan kamfanuna duk da cewa akwai yarjejeniya tsakaninsu da Washington. Labaran za mu tattauna a kai kenan a cikin shirin namu na yau. Abin da muka saba ji shine kamfanuna sun rufe ko kuma ce shaguna sun kulle sun daina aiki. Amma shin kun taɓa jin cewa gwamnati ta rufe daga aiki baki ɗaya? To hakan ce ke faruwa a Amurka a yanzu haka. Da misalin ƙarfe 12 na daren jiya Laraba, gwamnatin Amurka ta tsaya cik. Wannan shine karo na farko da hakan ke faruwa tsakanin shekaru 7, kuma ya tayar da rikice-rikicen rudani a ƙasar a yanzu haka. Tambayoyin da ya kamata mu duba a yanzu su ne: shin me ya kai su ga wannan mataki? Ta ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke kallon al'amuran, kuma me zai biyo baya? Bari mu fara duba asalin abin da ya janyo rufe gwamnatin. Ba komai ba ne face kasafin kuɗi. Sabon shekarar kashe kuɗi ta Amurka ta fara ajiya, amma babu kasafin kuɗin da aka amince da shi. Jam'iyyar shugaba Trump, Republicans, ta gabatar da ƙudirin kasafin kuɗi a majalisar dokokin ƙasar, amma jam'iyyar Democrat ta yi watsi da shi. Dalili kuwa shine suna neman a ƙara kashe kuɗaɗe a fannin lafiya, sannan kuma a janye wasu rage-rage da aka yi a fannin kuɗaɗen da gwamnatin ke kashewa a baya. Matsalar ita ce 'yan majalisu na jam'iyyar Republicans ba za su iya haɗa kawunan su ce su amince da wani kasafin kuɗi ba. A majalisar dattawa kasafin kuɗi na buƙatar ƙuri'u aƙalla 60, amma iya 53 kacal aka samu. Wannan turjiya ita ce ta haddasa rufewar gwamnatin. 'Yan jam'iyyar Republicans dai suna sa ran cewa jama'a za su ɗora laifi kacokan kan jam'iyyar Democrat. Su kuma 'yan jam'iyyar ta Democrat na kiran wannan gwagwarmaya tasu da yaƙi don kare kiwon lafiya a ƙasar. Rufe gwamnatin Amurka dai ba sabon abu ne, an taɓa yi har sau fiye da 20 a tarihin ƙasar. A zamanin Trump ma an yi sau uku. Na ƙarshe da aka yi shine na shekarar 2018 wanda ya ɗauki tsawon kwanaki 36, kuma hakan ya janyo Amurka asarar dala biliyan 3. To yanzu menene sakamakon hakan? Gwamnati ba ta da wasu kuɗin kashewa saboda ba a zantar da ƙudurin kasafin kuɗi ba. Kuma idan gwamnati ta rasa kuɗin kashewa, ayyukanta za su tsaya cik. Babu wanda zai ƙara samun albashi a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati. Sai dai kuma ma'aikatu masu muhimmanci irin su masu kula da zirga-zirgar jiragen sama, ma'aikatan asibiti, 'yan sanda da sojoji dole ne su ci gaba da aiki ba tare da sun samu albashinsu ba. A baya a lokacin irin wannan, ma'aikata da dama sun riƙa cewa ba su da lafiya saboda ba za su iya jure aiki ba tare da albashi ba. Ga ma'aikatan da ba ɗauke su da muhimmanci ba kuwa, kimanin ma'aikata 750,000 na Amurka za a tura su hutun dole ba tare da albashi ba. Wannan na nufin asarar fiye da dala miliyan 400 a kowace rana. Sai dai abin da ya fi bada mamaki shine duk wani ɗan majalisa zai ci gaba da karɓar kuɗinsa na aikin da yake wa gwamnati, wanda a nan an samu tangarɗa. Ƙananan ma'aikata ba su da albashi yayin da su 'yan majalisu ke samun nasu. Yanzu kuma a matsayin Amurka na wacce ta kasance kamar wata jagora ta tattalin arzikin duniya, hakan zai shafi duniya? Idan ba Amurka kake ba, a gaskiya abin ba zai shafe ka ba. Sai dai aikin jakadanci zai samu tsaiko. A matsayin ka wanda ke son shiga Amurka, ko ka nemi biza ba za a baka ba. Tsofaffin ma da suka ba samu a baya za a ajiye su a gefe. Sai dai babban abin da ya fita da hankalin al'umma Amurka a yanzu haka shine tsarin tattalin arzikin ƙasar. A kowane mako bayan gwamnati ta tsaya, ana iya rage ci gaban GDP Amurka da kaso 0.1 da zuwa kaso 0.2 cikin 100. Kuma wannan koma baya da aka samu sai ya nuna ko da a ce an zartar da kasafin an warware rikicin. Amma shin ta ne shugaba Trump yake mai da martani ga wannan cakwakiya da ke faruwa? Shi a gurin shi abun mamaki ne kamar da faɗi, ya ma kira shi da abun nishaɗi, abun dariya. Ya ɗauri laifin komai kacokan kan 'yan jam'iyyar Democrat su suka gizantar da kasafin kuɗin. Amma ya ce a gurin shi wannan dama ce. Ya yi barazanar zai rage ma'aikata da wasu shirye-shirye da yake ganin asarar kuɗi ne ga gwamnati. Sai dai ana ganin cewa watakila hakan dubara ce kawai na matsayi lamba ga 'yan jam'iyyar Democrat. Wasu kuma na ganin cewa watakila Trump na ganin wannan a matsayin dama na cika alkawarin yaƙin neman zabensa, wato rage girman gwamnatinsa.
A cewarsa, 'yan jam'iyyar adawa za su dawo kan teburin sulhu, saboda a mafi yawancin lokuta al'ummar ƙasar na ɗora laifin rufe gwamnati ne a kansu. Amma ga duniya ga baki ɗaya wannan kamar ƙararrawa ce. An gina tsarin duniya ga baki ɗaya da Amurka a tsakiyarsa, ma'ana ita ke jagorantar komai. A fannin kasuwanci, biyan kuɗi da zuba hannayen jarin ƙasashen ƙetare, komai da kuɗinsa ake yi. Amma gashi yanzu ƙasar ta zama abin rashin tabbas saboda rikicin siyasa na cikin gida. Idan aka duba yadda ratar siyasa ke ƙara faɗi a maimakon raguwa, ana iya ganin irin waɗannan rufe-rufe na gwamnati su zama ruwan dare a nan gaba. A taƙaice, abin da ya faru a Amurka ba wai kawai labari ba ne na cikin gida, ƙararrawa ce ga duniya baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu tsallaka yankin Turai. Kasashen yankin a yanzu haka suna cikin fargaba, suna fuskantar wani irin sabon al'amari, sama mu iya kiran shi yaƙi, amma ba a filin daga ba face a sararin samaniya. Jirage marasa matuƙa na Rasha wato drone suna ta ratsa iyakokinsu, sun shiga Poland, sun haddasa rufe filayen jirgi a Denmark, sun shiga Estonia da sauransu. Kuma a duk lokacin da waɗannan jirage suka bayyana, tambaya ɗaya ce ake yi: shin ƙasashen Turai sun shirya wannan al'amari? Shugabannin tarayyar Turai dai a yanzu haka sun ce dole ne a gyara wannan yanayi. Suna shirin gina abin da suka kira ta katangar jirage marasa matuƙa, amma ba wai katanga ba ce ta kankare, face katanga ta fasaha cike da na'urori na gano jirage da ake kira da jammers da kariya da za su ratsa gabaki ɗaya gabashin nahiyar. Har yanzu suna kan gina wannan shiri, an ce zai haɗe biliyon daloli. Amma me yasa hakan ya zama dole a gare su? Saboda jirage marasa matuƙa ba manya ba ne, ƙanana ne, ga arha, ga haɗarin gaske, kuma na'urar bin diddigi ba sa iya gano su cikin sauƙi. Duk da haka sukan iya rufe filayen jirgin sama tare da tsorata 'yan ƙasa baki ɗaya. A kwanan nan ne Poland ta ce jirage marasa matuƙa na Rasha sun shiga sararin samaniyar ta. Ƙungiyar NATO ta tashi jiragenta na yaƙi cikin sauri, yayin da ta harbo wasu, su kuma suka fice da sauri. Ba da jimawa ba Romania ita ma ta ce ta ga jirage marasa matuƙa a iyakokinta ta sama. Haka ita ma Denmark ta rufe filayenta na jirgin sama sakamakon waɗannan jirage marasa matuƙa da suka gani ya ta shawagi a sama. Ƙasashe daban-daban amma al'amari iri ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar EU wato ƙungiyar tarayyar Turai ta ce ya zama dole su ɗauki matakin gaggawa. Yanzu kuma bara mu duba ita wannan katanga ta jirage marasa matuƙa da suke shirin ginawa mai suna Drones Wall a turance. Kamar na ga muku, ba katanga ba ce ta kankare ko ta dutse, face katangar fasaha. Ana shirin shimfiɗa ta da ƙasar Finland ta arewa har zuwa Bulgaria a kudu. Shirin shine ya haɗa duka na'urorinsu na bin diddigi da ake kira da radars. Waɗannan na'urori ana amfani da su ne wajen gano duk wani motsi a sararin samaniya ko maƙanƙantar abu. Sannan akwai wasu na'urorin na bin diddigi da ake kira da jammers. Kazalika za su riƙa musayar bayanai a tsakaninsu. Wannan zai baiwa Turai damar gano waɗannan jirage marasa matuka ina suna ƙoƙarin shigo sararin samaniyar su. Za su iya bin sahunsu da kuma dakatar da su kafin su kai hari. Gabaki da wani al'amari da ke faruwa darasi ne daga abin da ke faruwa a Ukraine. Shekaru kusa 3 kenan jirage marasa matuka na Rasha na sauya dokoki a yankin. Ana amfani da su wajen hallaka tankuna a Ukraine, lalata jiragen ruwa da kai farmaki kan tashoshin wutar lantarki, yayin da ake kashe kuɗi ɗan ƙalilan ba kamar yadda ake amfani da manyan makamai na gargajiya ba irin su rokoki masu linzami. A saboda haka Ukraine tana cikin wannan shiri, masana'antunsu na ƙasar Denmark saboda gudun lalata su. Ana koya sojin Turai yadda ake gano waɗannan jirage marasa matuƙa da yadda ake tare su, har ma da yadda ake yaƙi da waɗannan jirage marasa matuƙa. Haka ƙasar Romania na shirin haɗa kai da Ukraine wajen ƙera makaman da za su ba su kariya. Sai dai hakan duka ba abu ne mai sauƙi, ana buƙatar biliyon daloli. Wasu ƙasashen na ƙungiyar EU tuni suka ba da tallafin waɗannan kuɗaɗe ga kasafin kuɗin ƙungiyar. Wasu kuma na tsoron kasafin kuɗin ƙungiyar a ganin su yayi nauyi da yawa. Sakataren ƙungiyar NATO ya ce katangar ta jirage marasa matuƙa abu ne da ya dace da ake buƙata. Amma ministan tsaro na ƙasar Jamus ya gargaɗi, ya ce kada a sa rai ga baki da ɗaga tsammani saboda ba za a kammala su ba a tsakanin shekaru kaɗan. Wannan da yana ɓangaren manufarsa ta Eastern Flank Watch, wato tsaron iyakarsa ta gabashi, wanda zai haɗa da ƙara ƙarfin sojinsa ta ruwa da ƙasa, inganta sintirin teku, har ma da amfani da taurarin ɗan adam wajen kallon abubuwan da ke wakana kai tsaye. A tsakiyar wannan al'amari kuma ba kowa ba ne face Rasha. Shugabannin na Turai sun ce Moscow na ƙoƙarin yaɗa tsoro da rabuwar kai a tsakaninsu. Kamar yadda suka faɗi, Rasha tana gwada iya gudun ruwansu ne. Rasha ko a gefe guda ta musanta hakan. A cewar fadar Kremlin, ƙungiyar tarayyar Turai ita ta shiga hanyar ta soji, kuma ta ce wannan katanga ta jiragen marasa matuƙa ba wani abu ne face hanyar ƙara tada jijiyoyin wuya kawai. To a halin yanzu dai Turai na ta shirya kanta, an tura na'urar bin diddigi zuwa ƙasashen ƙetare, an kafa na'urar kariya na jiragen marasa matuƙa, har ma da jiragen yaƙi wato fighter jet a Denmark da Jamus domin tsaron shugabannin ƙungiyar na EU. Amma duk da waɗannan maganganu na siyasa, gaskiyar guda ce, sararin samanin yankin Turai ya yi rauni, kuma akwai tabbacin cewa Rasha za ta ci gaba da tura waɗannan jirage marasa matuƙa domin gwada su. Za mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
A Gabas ta Tsakiya kuma, ƙungiyar Houthis ta Yaman ta ɗaga kafaɗinta a fafatawa da ƙasar Amurka. Sai dai a wannan karo ba wai rokoki ba ne face takunkumi. Ƙungiyar ta ce ta ƙaƙaba manyan kamfanin man fetur na Amurka takunkumi irin su ExxonMobil da Chevron. Ta ce za ta sa waɗannan kamfanonuwa a gaba domin mayar da martani kan takunkumin da Washington ta ɗora musu. Wannan kuma na nufin cewa yarjejeniyar zaman lafiya da ke tsakaninsu da gwamnatin Amurka ta yi rauni. Cibiyar HOCC, wacce aka kafa a Sana domin daidaita harkoki tsakanin sojin Houthis da kamfanin jiragen ruwa, ta sanar da sanya kamfanin 13 na Amurka, manyan shugabanni tara da jiragen ruwa guda biyu cikin jerin takunkumin nasu. Kamar na gaya muku, wannan ya kasance martani ne ga takunkumin da Amurka ta ɗora ƙungiyar ta Houthis a bana. Sai har yanzu babu tabbaci akan irin matakin da ƙungiyar Houthis ɗin za ta ringa ɗauka kan jiragen ruwan na kamfanin man fetur ɗin Amurka. Shin farmaki za ta riƙa kai musu, ko kuma tana da wata dabara ta daban da za su yi amfani da su don dagula musu al'amura? Kuma shakka babu idan hakan ta faru, za ta ruguza yarjejeniyar sulhu da aka cimma tun a shekarar 2013. Ƙungiyar ta Houthis dai ta jima tana kai hare-hare kan jirage a tekun Bahar Maliya da suke zargin suna da alaka da Isra'ila. Sun ce suna ɗaukar wannan mataki ne da nuna goyon baya ga Falasɗinawa da Isra'ilan take kashewa a Gaza. Waɗannan hare-haren nasu sun shafi harkokin jigilar man fetur a hanyoyin ruwa masu matuƙar muhimmanci kamar Strait of Hormuz, hanyar da ta haɗa tekun Fasha da tekun Oman. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta Houthis tana kai farmaki a tekun Aden, tekun da ya haɗa tekun Bahar Maliya da tekun Arab. A ranar Litinin ma ƙungiyar ta Houthis ta ɗauki alhakin kai harin makamin roka kan wani jirgin kaya na Holland a tekun na Aden, wanda ya janyo raunata ma'aikata biyu haɗi da nutsewar jirgin ruwan bayan ya ƙone. Amma shin ta ne hakan zai shafi tattalin arzikin Amurka? A bara Amurka na fitar da gangan man fetur kimanin 500,000 a kowace rana daga ƙasashen da ke yankin tekun Fasha, hanyar Strait of Hormuz da dai sauransu, wanda ya daidai da kusan kaso 7 cikin 100 na dukkan man fetur da Amurka ke saya da ƙasashen ƙetare, wanda shine mafi karanci a tsakanin shekaru 40 da suka gabata, saboda man da suke samu a cikin gida da kuma da suke shigowa da shi da ƙasar Canada. Tambayar da ta rage yanzu ita ce, shin takunkumin na Houthis zai shafi kasuwar mai? Masana dai sun ce a'a, domin yawanci cinikin mai a yankin suna tafiya ne ta hannun kamfanonin ƙasar Sin, Rasha da Iran da sauran ƙasashen tekun Fasha, wanda kusan dukkan su ƙasashe ne da ke kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Houthis. A taƙaice dai ƙungiyar ta Houthis ta samu wani sabon salo na matsi lamba ga ƙasar Amurka. Amma shin me kuke tunani masu kallo? Mu da ku a comment section don jin naku ra'ayoyin. To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙin su za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla bace, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, Ga yadda za ku register. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code, za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.